أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka na Hamid TV, ina karanta da sallan musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaban karatunmu dangane da ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba, karatun namu takensa yau shine wato waɗanda ba mutanen kirki ba su ma za su iya ganin, suna iya ganin mala'ika. Ana ta cece kuce kan cewa wasu bayan Allah waliyai suna cewa sun haɗu da mala'ika ya ba su wani saƙo wanda ba wahayi na annabta ba, ba wahayi na annabta ba. Ana ta cece kuce akan haka, sai ga shi musamman wanda suke danganta kansu da ahalus sunna, su ne ahalus sunna, su ne kaza, sai gashi kuma wato sunna tana nuna cewa ba ta tare da su. Masu cewa suna ganin mala'ika ɗin nan su ne wanda sunna take ƙarfafa, domin ganin mala'ika ɗin nan, kamar yadda muke faɗa, ba khasiyya ce ta annabta ba, ma'ana ba ke wani abu ne wanda aka keɓance annabawa da shi ba, su kaɗai suke yi. A'a, wanda ba annabi ma yana iya ganin mala'ika, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna, kamar yadda hadisai suka nuna. To wani hadisi da za mu karanta hadisi ne sahihun, ingantacce, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim dukkan su sun rawaice shi, wanda al-Imam Nawawi ya sanya wannan hadisi a cikin babul muraqaba a cikin Riyadus Salihin, ga wanda yake so ya koma da wurwuri, hadisi mai lamba 66 a cikin Riyadus Salihin. Hadisi ne ingantacce wanda wannan hadisi ya nuna cewa ba lallai kaɗai mutanen kirki ne suke ganin mala'iku ba, wanda ba mutumin kirki ba ma zai iya adabo da mala'ika. Illa iyaka abinda muke faɗa, wato a wata sura mala'ika ɗin yake yin kama, sai ya bayyana a ganshi, an ganshi kuma zai yi bayani cewa shi mala'ika ne, ko kuma bai ma bayani ba ma, wani zai iya ganin mala'ikan yi mu'amala da shi ma, amma har ya mutu bai ma sani ba, ba mamaki sai ya mutu sannan wani kuma zai sanar da shi ya ce shi gashi, kamar yadda wasu hadisan suka nuna, kamar yadda muka kawo hadisin azzairu akhahu ɗin nan, wanda ya ziyarci dan uwan shi na Allah. Kaga shi da suka gama sai ya ce mai ni mala'ika ne, ya bayyana mishi shi waye shi. Kaga wannan hadisi sai nuna mana cewa wato mala'ikan yana iya identifying, ya gaya maka shi wane ne shi, yauwa ka san mala'ika ne. Kamar yadda shashin sahabbai su kuma wani lokacin suke mu'amala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai gaya musu ya ce ai wannan mala'ika ne, su ba su sani ba. Kaman a hadithin Ka'ab kenan, Ubayyu wani Ka'ab kenan, wanda ya ce zai yi addu'a wadda ba wanda ya taɓa wa Allah ita, mai na zai wa Allah kirarin da ba taɓa wa Allah irin wannan ba. Sai ya ji ana gaya mishi wata addu'a ta Allahumma lakal hamdu kulluhu ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mishi cewa ai wannan Jibrilu ne. Kaga shi bai sani ba sai da aka sanar da shi. Kamar yadda shi wancan azzairu akhahu kuma, wanda ya ziyarci dan uwan shi, kai tsaye mala'ikan ne ya gaya mishi cewar ai ni mala'ika ne, Allah ne ya turo ni gurinka, kuma ga saƙon da ya ce in gaya maka, kuma shi ba annabi ba ne ba. Da haka a inda ka ga ana ta musu, ana ta cece ku ce kan matsala, to ba a komawa wato Qur'ani da hadisi ba ne yau. Amma an dai an koma da gaskiya da wato neman ina gaskiya ta sa gaba, to za a yi adabo da gaskiya din, sai dai kuma in an gani a ƙibin gaskiya din, wannan kuma ruwan mutum, domin gidan biyu ne, akwai gidan lahira, akwai gidan duniya. Wannan hadisi gashi, an Abi Hurairata radiyallahu an, hadisin na sayyidina Abu Huraira ne, Allah ya kara mishi yarda, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna thalathatan min bani Isra'il, mutum uku daga banu Isra'il, kaji a baya aka yi su, ba a wannan al'umman ba, abarasa kuturu, wa aqra'a da mai kora, wa a'ama da makahu. Ku ji da kyau yan uwa. Arada Allahu an yabtalihum, Ubangiji ya nufi ya jarrabe su. Fa ba'atha ilaihim malakan, ko a nan muka tsaya sako ya fita, sai Allah ya tura musu mala'ika. Kun ji su, kaji dai ba a taba annabi kuturu ba, domin wannan a cikin tauhidi a cututtuka irin na kaskanci wanda za a kyankyami mutum da su, Wato annabawa ababen tsarkakewa ne daga wannan, ba a musu wannan. Kaga tun daga nan kaji cewa kuturu ne da mai kora da makaho. Da haka ba wani annabi da aka jarrabe shi da ɗayan cikin waɗannan cututtuka, domin baya dacewa da wato matsayinsu da mukaminsu, domin su masu isar da saƙo ne zuwa ga al'umma, da haka suna buƙatar cuɗanya da al'umma, da haka ba za a jarrabe su da cutuka irin waɗannan ba. Da haka gashi kai tsaye Allah ya manzo sai ce fa ba'atha ilayhim malakan, sai Allah ya tura musu mala'ika. Wannan mutanen ku tabbatar wato su yawanci dakon fiqihu suke, amma ba faqihai ba ne ba. Sai a zo ta musu akan matsalar da take sassauka, ba sai an yi wani nisa ba. Wannan hadisin yana na Riyadus Salihin, suna karantar da shi, amma ba su tsaya sun yi istifsa, wato ba su taɓa tsayawa sun yi tadabburi a cikin wannan maganar ba. Gashi Allah ne ya aika musu mala'ika wa'annan din. To ya aka yi? Kamar yadda mu title ɗin karatun namu shine ba lallai sai mutumin kirki ne yake iya ganin mala'ika ba. To za ku ji a ina muka ciri, a cikin wannan hadisin muka ciri title ɗin. To da Allah ya tura musu mala'ika, fa atal abarasa, sai wannan mala'ika ya fara zuwa wa kuturu, fa qala, sai ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, wani abu ka fi so? Mala'ikan yake mai interview. Qala, sai ce launun hasanun wa jildun hasanun, na fi son fata mai kyau da kama mai kyau. Wato dawo waya zahabu anni allazi qad qadarani nasu, abun nan da mutane suka kyamace ni da shi na kuturta ya tafi gabarina, a dawo min da fata ta mai kyau da kamata mai kyau, sannan kuma wannan ciwo na kuturta wanda mutane suke kyankyami na da shi to ya tafi gabarina. Fa masahu, shikenan mala'ikan nan sai ya shafe shi, yana shafa shi, fa zahaba anhu qadarahu, wannan abin kyaman nashi sai ya tafi, wato kuturta. Wa udiya launan hasanan, aka bashi kama mai kyau, wa jildan hasanan, da fata mai kyau. Kala, sai ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, to a wani jari wanne ka fi so, dukiya wacce ka fi so a ce ga ta ita kake juyawa, ita ce taka? Kala, sai ce al-ibl, raƙumi, au qala al-baqar, ko kuma ya ce saniya. Wannan shakkar rawi, mai riwaya shine yayi kokonto. Fa udiya naqatan ashra'a, sai aka bashi taguwa wadda take mai ciki. Fa qala, sai ce barakallahu laka fiha, Allah ya sa maka albarka cikin wannan taguwa. Fa'atal aqra, sai je wajen mai kora, irin ciwon nan naka da ake yi shine ake ce ma kora. Sai je gun shi, fa qala, sai ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, wani abu ka fi so ne? Qala, sai ce sha'arun hasanun, na fi son gashi mai kyau, wannan kora duk da ta bi kaina ta fito ta tafi, a bani gashi mai kyau. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qad qadara nasu, wannan cuta ta kora da mutane suka kyankyame ni saboda ita to ta tafi gaba na. Fa masahu, sai ya shafe shi shi wannan mala'ika. Fa dhahaba anhu, sai wannan ciwo ya tafi gabarin shi. Wa udiya sha'aran hasanan, aka bashi gashi mai kyau. Qala, sai ce fa ayyul mali ahabbu ilaika, to wace dukiya ka fi so, wace dukiya ka fi so? Qala, sai ce albaqar, na fi son sanuwa. Yauwa, ɗayansu ne tsakanin kuturu da wato mai kora, ɗaya ya zaɓi raƙumi, ɗaya ya zaɓi saniya. Shikenan fa'udiya bakaratan hamilan, sai aka bashi saniya wadda take mai ciki. Ƙala ce barakallahu laka fiha, mala'ika ya ce to Allah ya sa maka albarka cikin wannan dukiya. Fa'atal a'ama, sai je gurin makaho, shine na uku dama, kuturu, mai kora, makaho. Sai je gurin makaho, fa ƙala, sai ce ayyu shay'in ahabbu ilayka, wani abu ka fi so? Ƙala, sai ce an yarudda Allahu ilayya basari, Ubangiji ya dawo min da gani na, in dinga gani, ni shi na fi so. Fa usiran nasa, in ga mutane. Fa usiran nasa, in ga mutane. Fa masahu, sai ya shafe shi. Fa raddallahu ilayhi basarahu, sai Allah ya juyo mai da idansa, idan sai ya buɗe. Kala, sai ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, to a dukiya wacce ka fi so? Kala, sai ce alganam, na fi son tumaki, garken tumaki, na fi son ni tumaki ita ne a ce ina juya. Fa wudiya shatan walidan, sai aka bashi akuya mai haihuwa. Fa an taja hazani, cikin taimakon Allah wayannan guda biyun sai suka haihu, da saniya da taguwa. Wa walla da haza, wannan mata haihu, shine taji ana amfani da shi a wayancan dabbobin, wato wilada kuma ana amfani da shi a taguwa, a akuya. Shikenan fa kana li hadha wadin min al-ibli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan sai gashi shi wannan kuturu yana da kwari guda Cike da raƙuma, Allah ya sa albarka. Wali hadha wadin min al-baqari, wannan kuma yana da kwari guda na saniya. Wali hadha wadin min al-ganami, wannan kuma yana da kwari guda na tumakai. Makaho kenan. Shi a ƙara'u mai kora shine yake da saniya, wancan yake da raƙumi, wannan kuma yana da taguwa. Kowanne kwari guda cike, Allah ya sa albarka, dabbobi sun taru. To me ya faru bayan nan? Summa innahu atal abrasa. Shikenan, summa ta nuna jinkiri. Bayan wannan tsawon lokaci mala'ikan nan sai ya dawo. Da ya dawo sai ya fara zuwa gun kuturu, fi surati, a cikin sura ta kuturu, wa hay'ati, da kama ta kuturu. Faƙala, sai ya ce, rajulun miskinun, ya ce da shi kuturu, ka gani nan mutum ne talaka, kadin kada duyal hibalu, igiyoyi duk sun yanke gare ni, fi safari, a cikin tafiyata, fala balaga liyal yawm illa billahi, yau ba ni da isuwa a yau sai da Allah, sun mabi ka sannan kai. Kai ne zaka ka bayan Allah shi zai mun ɗauki sannan kai. As'aluka billazi a'daka al-lawn al-hasana, ina roƙonka, ina maka magiya, ina maka gamiya dan ubangijin da ya baka wato kama kyakkyawa, wal jildal hasana, da fata mai kyau, wal mala, ya baka dukiya. Ina roƙonka ba'iran, ina roƙonka ka bani raƙumi ƙwaya ɗaya, ataballagu bihi fi safari, yau da zan ƙarasa tafiya ta da shi. Faƙala, sai ce, alhuquq kathiratun, sai ce wai haƙoƙi sun yi yawa, ma'ana nauye-nauye sun yi yawa, wallahi ba za ka samu ba. Kai, Allah kiyaye mu. Faƙala, sai ce, ka anni a arifuka, sai mala'ikan ya ce masa, ai kan kamar na san ka, alam takun abaras, da kai ba kuturu ba ne kai ma, ya ƙajirukan nasu, mutane suna ƙyanƙyamin ka, faƙiran, kuma talaka ne kai, fa a adaka Allah, sai Allah ya baka wannan dukiyar. Faƙala, sai ce, inna ma waristu hadal mala kabiran an kabirin, kai wannan dukiyar mu iyaye da kakanni muka gaje ta. Ku ji makareci, inda na ce muku mutanen kirki, wannan mutanen da ba na kirki ba ma suna ganin mala'ika. Ga wannan rikakken makaryaci ne, mara kirki, mara kunya. A gashi ya ce wai dukiyar nan iyaye da kakanni ya gaje ta, yi ƙarya. Faƙala, sai ce, in kunta kaziban, in ƙarya kake yi cewa wannan dukiyar iyaye da kakanni kuka gaje ta, to in ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mai da kai yadda kake da. Subhanallahi. Ai take shikenan sai ya koma kuturu, dukiya kuma ta tafi. Wa'atal a'ma fi surati wa ya'ti, sai ayin wa'atal a qara'a kenan, sai ya je wajen mai kora kuma shine na biyu, fi suratihi wa hay'ati, a cikin suran mai kora da irin kamar da mai kora yake da ita da kafin mala'ikan nan ya je ya mishi addu'a ya warke, ya shafa shi ya warke ɗin nan. Faƙala lahu, sai ce da shi misla ma ƙala ya haza, ya faɗa wa irin yadda ya faɗa wa kuturu, ma'ana dai matafiyi ne, abubuwa sun yanke min, abin da nake so ka bani sa da zan ƙarasa tafiya ta da shi. Shi ma waradda alaihi, faƙala lahu misla ma ƙala li hadha, wa radda alaihi misla ma radda hadha, sai ya juyar mishi irin yadda wannan ya juyar, shi ma ya ce kai nauyi yayi yawa, ya ce kamar da na san ka kai ma mai, ya ce kaga wannan dukiyar mun gaje ta ne iyaye da kakanni, ce to in ƙarya kake Allah ya mai da kai yadda kake. Shi ma take ya koma yadda yake, dukiya kuma ta tafi. To ya aka yi? Wa atal a'ma, sai ya je wajen makaho, fi surati wa yati, a cikin kamarsa ta makaho da irin a cikin surarsa da kuma hai'ar da makaho yake da ita. Faƙala, sai ce masa, rajulun miskinu, mutum ne talaka, wabnu sabilin, kuma ɗan tafarki, ma'ana matafiyi ne, ina kan hanya. In katsa biyal ibalu, igiyoyi duk sun yanke mun, wato sababbai da za su sa in karasa tafiya ta lami lafiya duka sun yanke, duk inda zan biya kare, fi safari, a cikin wannan tafiya ta. Fala balaga diyal yawma illa billahi, ba wanda zai isar da ni a yau wato sai kai, ai sai da Allah, ma'ana isuwa ta dogara ne da Allah in karasa wannan tafiya tawa, sun mabika, sannan kuma kai. As'aluka, ina roƙonka, shatan, ina roƙonka ban akuya ƙwaya ɗaya, billazi radda alaika basaraka, dan ubangijin da ya dawo maka da ganin ka kake gani, ataballagu bi hafi safari, da zan karasa tafiya ta da ita. Faqala, ya ce, kad kuntu a'ma, ai ni ma makawo ne, faraddallahu ilayya basari, Allah ya jiyo mun da gani na. Fa khuz ma shi ita wa da ma shi ita, ga dukiyar nan da ka gani, wannan tumakan iba ɗaya za ka ɗauka ba, ibi yadda ka so, ka bar abin da ka so. Fa wallahi, lan da Allah, la ajaduka al-yawma bi shay'in akhastahu lillahi azza wa jalla, ba zan wahalshe ka da wani abu ba da ka riƙe shi dan Allah azza wa jalla. Ba wani damuwa, ba wani Wani ɓacin rai ko damuwa don ka ɗauka ba komai, ɗibi abin da ka ɗauka, abin da ka ga dama. Faƙala, sai ce amsik malaka, mala'ikan sai ce mishi riƙe dukiyarka, fa inna mabtulitum, jarraba ku akai, fa qad radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai, wasa hida ala sahibaika, abokanka biyu kuma Allah ya yi fushi da su, mai kora da makawo, da mai kora da kuturu. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun rawaice shi, hadisi mai lamba 66 cikin littafin Riyadus Salihin. To mu lura da ƙarshen nan yan uwa, sai ya gaya masa cewa jarraba ku akai. To har yau ɗin nan, har yau ɗin nan ba wanda ya kuɓuta daga wannan. Yau ɗin nan Allah ya so ya jarrabe ka, zai maka irin yadda ya wa'annan, kuma mala'ikan zai turo maka ku yi magana da shi. Yanzu shi wannan ba annabi ba ne, makaho ne, dan annabawa ba sa makanta. Su wayannan kutare, kuturu da abun nan, wannan cutuka ne da malamai suka ce sun kori ga halara annabawa, halara annabta. Kaga kenan wanda ba mutanen kirki ba, mu koma maganar al-Imam Nawawi cikin sharhin Sahih Muslim, ƙarƙashin hadisin shi mai ziyarar dan uwansa dan Allah, karkashi ya ce a cikin wannan hadisin yana nuna annal adami na qad yarawna mala'ikata, ɗan adam suna iya ganin mala'ika. A mutanen nan kuka zo kai ta zagin bayan Allah, kuka yi ta suka, kuka yi ta waye cewa wai sun ga mala'ika, suna da awar annabta, suna waye. Yanzu wayannan ya za ka yi da su? Annabi ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba mu kinsa su. Ga su, ga mutum biyu wanda ba mutanen kirki ba ne, maƙaryata, tatattun takadarai, ga shi sun ga mala'ika, sun karɓi sako gurin shi. Ga wannan shi makaho, ba annabi ba ne ba, ga shi ma ya ga mala'ika, ya yi magana da mala'ika, mala'ika ya gaya masa riƙe dukiyar ka, jarraba ko aka yi, Allah ya yarda da kai. Za ku ce ai ana cewa mutum radiyallahu anhu ko waye da waye, ya ake samun ilimi? Har yau, har yau ƙofar nan a buɗe take. In kuma da wani nassi, inda wani nassi da ya rufe wannan ƙofar ya ce an daina ganin mala'ika, ba wanda zai ga mala'ika, magana ta ƙare. Inda wani nassi irin wannan wanda muke kawowa, da irin nassin azzairu a kawo, da irin wanda annaba sahabbai suka ga mala'iku, duk a karatunmu na baya mun kawo. To inda wani nassi da ya ce an rufe wannan ƙofar, ba molanka ba, ba molanka ba, ba shashanci ba, ba shaci faɗa ba, ba kwakwalwarka ba za ta ɗauka ba. A'a, nassi, karatu kamar yadda muke karanta hadisai ingantattu irin wayannan. To inda akwai a kawo, muna buƙata, muna yin tahaddi, muna yin challenging. Yan uwa, ku gane suwaye wanda komai nasu suke gina shi akan kitabu da sunna, ba kan son zuciya da ra'ayi da ƙiyayyar mutane. Kawai kana kin mutane shikenan, duk abin da suka yi ba mai kyau wani, da ƙarya da gaskiya, sai a ce sai an rusa abin da wato bayan Allah suka faɗa. Da haka wannan shine darasi namu. Kamar yadda muka faɗa, akwai darussa da za mu kawo na gaba, abubuwan da manzo Allah ya faɗa cewa mutum yana yi ma zai ga mala'ika din, za mu kawo a darussan gaba. Sannan kuma za mu kawo wani wanda shi ma yake intimai zuwa su wa'annan mutane, wanda aka ce shi ma ya ga mala'ika din. A darussan mu za a ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya dace da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wassalam. Yan uwa, kada a manta a ci gaba da yi mana subscribing na wannan channel, kuma a ci gaba da share wa yan uwa domin saƙon ya je musu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanallah. Alhamdulillah rabbil alamin.